Shin saki a tsakanin ma'aurata yana iya zama maslaha ko baya zama?
Eh, saki zai iya zama maslaha ta wani ɓangaren.
Ai saki bai zama maslaha a aure.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirin mai suna Zamantakewa, wanda ke zuwa muku duk mako a gidan talabijin ɗinmu mai albarka ta Dimokuraɗiyya TV, tare da ni Sha'awa na Abdullahi. Kamar kullum, shirin Zamantakewa yakan zo muku da maudu'i, sa'annan mu ji ra'ayoyin ku masu kallon mu akan maudu'in da muka zo muku da shi. Yau ma bata canja zani ba. Maudu'in mu na yau shine: shin saki a tsakanin ma'aurata yana iya zama maslaha ko baya zama? Ku biyo ni.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Shin saki a tsakanin ma'aurata yana iya zama maslaha ko baya zama?
Eh to, yin saki zai iya zama maslaha, zai iya zuwa kuma akasin haka. Saboda shi saki yakan zo ne. Amma menene, in ya dace a yin, za a yin, in bai dace ba kar a yi shi. Saboda wani lokaci matsatsi yakan sa wani ya saki. Wani lokaci kuma wani hakan nan kawai shi ɗabi'a ce irin tasa. To amma yin saki a addini gaskiya ba tsari ba ne. Matuƙar in ba an taka wani sharaɗin da dole sai an yi sakin ba. Saboda akwai wani sharaɗin da ake takawa wanda dole za a iya yin sakin. Wanda dole kamar mace ta ambaci iyayenka ta ce idan ka cika cikin uwarka da ubanka ka sake ni. To kin ga wannan bai yiwuwa a ce mace ta maka wannan furucin. To ba kowa ke iya jurewa ba, sai kiga ya aiwatar da saki, ko ba haka ba ne? To amma wani kuma zai iya jurewa a lokacin ba zai ba, sai ana cikin zaman lafiya sai zo ya aiwatar da wannan sakin, saboda ita ta nema ta ce idan kana ma cikin uwarka da ubanka, to kuma babu wanda bai buƙatan iyayen nan nashi. Ta har gwara cewa ma tunda shi fushi ke kawo a ce a saki, ko ba haka ba ne? Fushi yakan kawo a ce a saki. To dukkan mu dai tunda Allah ne ya tsaida mu a cikin wannan lamari na auratayyan nan, to ina gani kamar cewa dai a ɗan yi haƙuri a sasanta kamar zai fi. Da haka wannan shine magana ta.
Daga ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga su ma'auratan, duba da yanda aure yake mutuwa yanzu? Wani irin kira za ka yi musamman maza? Wani irin kira za ka musu domin su dinga haƙuri?
Eh to, kamar kiran da za mu yi ma 'yan uwanmu maza cewa dai to a ji tsoron Allah. Domin shi aure ibada ne. Su kuma matan su ma su ji tsoron Allah domin aure ibada. A tsakani tun da aka ce aure, to wani kalma ne a dunƙule, sai an yi haƙuri da juna. To dole ne a samu saɓani, a samu kuma akasin haka. To dukkanmu dai mu ji tsoron Allah, mu tsaya a tafarkin nan dai na mu ji tsoron Allah kawai. Mu tsaya a matsayin ibada. Ina ga in dai muka tsaya a matsayin ibada, to za mu samu maslaha a cikin lamarin aure.
Duniya idan aka sa ta, ruɗaninta yana da yawa. In ma namiji ne, in ma mace ne ta shiga cikin wannan ruɗani, to babu abin da ba zai iya faruwa ba a game da mafi alkhairi dai abin da zai fi tabbatarwa haƙuri shine ya fi alkhairi, a sa ma zuciya haƙuri a game da wasu abubuwa da suke faruwa na zamanin wannan duniya da muke ciki ta yanzu.
Sakin aure yana zuwa maslaha a cikin ma'aurata, kuma ya danganta da irin sakin da za a yi da kuma zamantakewan da aka yi. Shi aure in an yi shi, idan akwai cutuwa, addini ya ba mu dama a rabu, amma ba san rai ba. Inda so samu ne a daidaita kafin a yi saki. Kuma saki yana da matakai matakai da yawa, suna da yawa. Ba kai tsaye za a ce na sake ki ba ki je gidanku, a'a, sai an samu waliyai da wakilai sun zauna, an kai ƙara, an zauna kafin a ce an yi saki guda ɗaya ma. An so samu ne a musulunci. In bai yi ba, an ɗauki matakai matakai ya yi nisa, to shine ana ganin zai zama maslaha tsakaninsu a rabu, wani zai cutu da wani, za a iya rabuwa. Shine kawai magana.
To wani irin shawara za ka ba wa su irin duba da irin sake-saken da ake yi a zamanin yanzu? Wani shawara za ka ba wa su ma'auratan da ma iyaye? Wani irin gudunmawa ya kamata iyayen su masu?
Aure da sakin aure, shawara zan ba da musamman a cikin Afirka gaba ɗaya, yankin da akwai yanki ɗaya da aka fi sakin aure, wata ƙabila ɗaya ta fi sakin aure, kuma masu taimakawa a sakin aure a cikin wannan ƙabilan iyaye ne suke ƙara kashe aure, musamman iyaye mata suke ƙara kunna wutan a saki aure. Saboda an ma wani abu goma ta arziki, ta ma ta ce an manata da yanayin cefanen wani, sana'an ba ɗaya ba ne, kowa da irin sana'an shi kuma kowa da irin ƙarfin shi.
Ke kawo sakin aure. Mata, iyaye mata suke ba da gudunmawa akan sakin aure tsakanin da Allah. Kafin a samu iyaye maza su saki aure su ba da gudunmawa, amma iyaye mata sun ba da gudunmawa. Dan na ga irin wannan yayi da yawa da yawa akan 'yata sai ta an mata kaza, ka mata alƙawarin kaza ba kai ba. Duk iyaye mata suke ba da wannan matsalan gaskiya. Shine magana.
Eh, saki zai iya zama maslaha ta wani ɓangare, ta wani ɓangaren kuma ba zai iya zama maslaha ba. Saboda me na ce ta wani ɓangare zai iya zama maslaha? Muddin mace za ta iya fitowa ta zagi iyayenka, ta zagi uwarka da ubanka, wannan zama ba zai yi daɗi ba. Kuma ta wani ɓangare ya kasance akwai yara a tsakaninku, zuri'a kenan, to ta nan gurin ba zai iya zamanto saki zai iya shiga. Ta wani ɓangaren kuma aka biyo ka duba wannan zuri'ar 'ya'yanka, to za ka iya zamanto mai haƙuri, wanda duk abin da za a iya maka za ka iya zamanto haƙuri a kan shi. Na'am.
Daga ƙarshe, wani shawara za ka ba wa su ma'auratan, musamman maza, domin su dinga haƙuri, duba da su ne ragamar sakin yake hannunsu? Wani shawara za ka ba?
Eh, shawarar da zan ba su, su magidanta maza kenan, su zamanto masu haƙuri kuma su jajirce a kan gidansu. Saboda mai a farko lokacin da aka ɗaura maka aure da kai da wannan bayan Allah, a magana ta farko shine za a gaya maka ita ce haƙuri. Ita ce haƙuri. Saboda duk mutumin da ya haƙuri, to insha Allah zai ci ribar rayuwa. Amma a rashin haƙuri komai zai iya kasancewa. Kuma ko da wani lokaci in ita mai ɗakin ka ta zama to ta ɓata maka rai, Manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna ce mana cewa ka fita ka je waje. Saboda haka ya faru da Manzon Allah sallallahu alaihi a baya a kan shi, wanda masu ɗakin shi suka ɓata mai rai, ya zo ya fita. To kai ma magidanci, in mai ɗakin ka ta ɓata maka rai, kana iya fita ka bar mata ɗakin, bayan ka wuce sai ka dawo. Saboda a duk lokacin da mutum ya kasance an ɓata mai rai, to komai zai iya faruwa a wannan lokacin. Saboda maslaha shine an ɓata maka rai, to ka yi haƙuri. Idan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɓata maka rai, ka tashi ka yi nafila raka'a biyu. In ba za ka iya nafila ba, kana tsaye ne, to ka zauna. In kana zaune ne, to ka kwanta. Saboda sheɗan ya riga ya shigo wannan lamarin. Kuma sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ba mai raba mutane cikin mutum biyu illa sheɗan. Sheɗan ne in ya shigo sai ki ga irin wannan abin yana faruwa.
Ai saki bai zama matsala a aure.
Me yasa ka ce?
Hasali ma sakin aure bai da alheri kwata-kwata. Ni bana goyon bayan sakin aure a rayuwa kwata-kwata, saboda illolin da yake biyo bayan hakan. Ɗaya daga ciki, akwai wanda na sani da yawa ga su nan auren ya ƙare musu amma sun kasa na yi da yawansu. Sai ki ga ana zuwa taɗin, ana zuwa taɗin, amma kuma a samu wanda zai auren ya zama na gaskiyan yana da wahala. Shi yasa kawai nake ƙin goyon bayan shi, bana goyon bayan saki kwata-kwata a rayuwa na.
To amma wasu suna ganin kamar yakan iya zuwa zama maslaha idan aka yi aka yi aka yi aka rasa maslaha a tsakanin ma'aurata. Wasu suna ɗaukan shi a matsayin yana iya.
Zai iya kasancewa, saboda akwai abin da in akwai auren da in ya zama dole sai an yi sakin, dole sai an yi bayan da za a yi, amma ba din ina so ba, din ana so ba. Amma in ya zama dole sai an yi, zai iya zama hakan. Amma wanda ya zama irin yadda ake sake-saken aure a wannan zaman, a wannan yanayin yanzu, to gaskiya sake-saken auren ba na irin wanda ya zama dole, da yawansu ba su zama dole ba. Kawai ana da yi ne kawai saboda son zuciya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV da kafatanin ma'aikatanmu waɗanda suka taimaka wannan aikin ya zo gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Sha'awanatu Abdullahi, nake cewa da ku, ku kasance lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.